Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba a ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba, za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan Juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi. Wannan saƙo ne, kar ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live, live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi akan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka, ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da komai, suna da kishin ƙasa, suna da training, suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan, ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alkawari kaya ne. In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alkawari, to mu mun dogara ga Allah, mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka ka cika wannan alkawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.